Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, maɗaukakin sarki wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan ranar ta Laraba, inda kuke jira na ku ji abin da filin Tokaji yake ɗauke da shi. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da manaja na gidan Rediyo Sahara FM da Al'umma TV Nijar da Abdulaziz Mammani Isaka, ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka ji, a yau dai shirin zai tsaya ne bisa shafin nan guda biyu da manaja, wato producer na ya gaya muku, Kabiru Salisu. Abin alfa'ari ne, abin farin ciki, wanda kuma ya cancanta ni a matsayina a yau na ɗan gwagwarmaya, wanda tun ranar 26 ga watan Juye na shekara ta 2023 na sa kaina a cikin wannan gwagwarmaya, na gani ya cancanta duk abin alheri wanda ku al'umma talakawa masu yaren Hausa wanda kuke ji na kuna saurare na, bayin Allah karkara, duk wani abin alheri in ya zo ya cancanta, babban nauyi ne a bisa kaina in gaya muku shi. To kashi wani abin akan yin shi sai ku ji ya wuce fatas, amma kuma ya cancanta ne ku da kuke nan kuna goyon bayan wannan tafiyar kusan wai menene aka yi. A lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan tamu, ba zan dawo ba, bayan mun kori Turawa, Faransawa, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, akwai wani abu da aka yi wanda ya kawo kucece kucece a ƙasa, kucece kucece ga waɗanda ba su sani ba cewar shi wannan gwamnatin da ya zo bai zo ba don ya gyara ma wata ƙasa rai, a'a, gwamnati ne da ya zo don ya gyara ma 'yan ƙasa rai. Da muka kori Turawa, muka bincika muka gani al'amarin arzikinmu da suke sata, muka binciko muka gani, sai muka koma a wani gefe kuma, shine man fetur. Kun san da Nijar tunda ta sami 'yancin kanta shekara 54 ake tono arzikin uranium, har Allah ya sa ƙasar ba ta zamanto ƙasa mai man fetur. Ana toro man fetur har ya kai inda aka yi babban bututu. Ƙasar Nijar har ta zamanto ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka mai saida waton baƙin mai, mai wanda ba a tatse ba a ƙasashen waje. Da yake Allah ya ba mu gwamnati, ya tashi ya yi raskwana, ya duba ya gani. Da ya duba ya gani ya ce, e lalle muna sai da mai, muna fiddo mai, amma a matsayinmu na yau gwamnati wadda ta zo domin ta tabbatar da arzikin ƙasa, domin ta tabbatar da cewa ɗan Nijar duk inda yake ya san da arzikin da ke fitowa a yau a ƙasar nan zai kai gare shi ya ci amfaninsa. Sabilin haka ne wannan bawan Allah, shugaban ƙasa, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Abdurrahman Tchiani, ya tashi wani abu inda aka tashi ya tsaye da komi da komi tsakaninmu da ƙasar China, saboda ƙasar China ita ce take da kamfani CNPC mai huddo, ana huddo mai, ana tatsewa, su ko su menene. Kun san dai abin, ba zan shiga wani dogon tarihin mai bututu daga ya huto har aka kai Benin, aka yi duk ababe. Bayan wannan duk abin da aka yi kucece kucecin, Abdurrahman Tchiani ya koma gefe ɗaya, shugaban ƙasa ya duba ya gani, ce to yanzu mu wannan shinuwakin abokan aikinmu da muke hulɗa da su, ya kamata mu bincika mu gani, saboda yarjejeniyar da suka sa hannu da tsohon gwamnati ya kamata mu duba ta. Muka duba ta muka gani, kuma abin da muka gani ba mu amince da shi ba, bai da kyau ko kaɗan. Nijar ba ta samun komi. Wannan gwamnatin ya tashi ya tsaida komi da komi, ya ce ku zo, wannan za a tsaidawa.
Aka wayi gari da gwamnati ya ɗauki wannan mataki, menene ba mu ji ba? Menene ba a faɗi ba bisa kan yaran gizo? Wani irin zage-zage ne da suka da ba a yi ba da fashin baki? A'a, ai yanzu gwamnatin CNSP ya zo, Shinuwa kin ma da suke ba mu petrol an ɓata da su, ana nan an yi kaza da su, an yi kiransu, an tsaye da komi da komi, an walakantar da Shinuwa. Wai wani irin gwamnati ne wannan? CNSP kin ga da ta zo don ta kam ta tsaye da komi da komi ne, ba abin da ba faɗi ba, ba abin da ba faɗi ba. Alhali gwamnati ce da ta zo domin ta tsaida makirci, ta tsaida sata. Zan koma gefe ɗaya saboda wani lokaci ni Muhammad Ataka ina tuna muku ne wani abu da ya kamata ku dinga tunawa. Shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta Niger, a cikin wata fira da yi da Alhaji Bizo a gidan talabijin, Alhaji Bizo ya masa tambaya a matsayinsa na ɗan jarida, ya cancanta, saboda Alhaji Bizo ya ji labari Niger, 'yan Niger suna magana wai ya ne aka yi an kori Shinuwa, an yi kaza, an yi kaza. Ya masa tambaya, ba an kori Shinuwa ba, an kawo matsala tsakaninmu da Shinuwa. Shugaban ƙasa ya fito palo da rana tsaka ya ba da amsa ta farko kamar haka.
Mun ka sa a diba muna a gani, tunda an ka ce in maciji ya sare ka so guda, to in ka ga guntuwa ya giya,
sai ka zabura.
Sai ka zabura.
Kwarai kuwa.
Sai ka sa hankali. Mun ka ce abin da ya faru da mu tsakankanin mu da 'yan ƙasar Faransa da arzikin sun kai ta kwasa, Allah ɗaya san adadin shi. Mu kuma sun ka bar mu cikin talauci da tsananin da wahalar rayuwa, sai kura da ta yi ta kashe mu. Mun ka ce kan mu reda a yi koma gidan jiya noman goshi.
Wajen man fetur.
Wajen mai fetur kenan. Mu sa ido mu gani mu ke ga faruwa. Mun ka sa ido kuma da mun ka sa ido, abinda mun ka gani, fi sabilillahi, ba abu ne ba da ya kamata mu ruhe ido ya ci gaba da wakana. Mun ka kirawo su, mun ka ce ya kamata wanga abu da mun ka gani kurakurai a zamna. Mun san kun sa kuɗi, amma mu kuma arziki ne na ƙasanmu da 'yan ƙasanmu ya kamata su umfana da shi. Mun ka ce ya kamata a zamna.
A yarjejeniya.
A yi yarjejeniya, a shirya, kowa ya samu amfani. 'Yan ƙasar Nijar su san man fetur da ke hito a ƙasarsu, albarkacin su, rayuwarsu tana ga
Ta samu sauyi.
Sauƙi. Ba su yarda da wannan ba. Wannan lokaci minista na shari'a ko da minista na man fetur da minista ta
ma'adinai.
Yawon buɗe ido.
Buɗe ido.
Tourism.
Tourism na buɗe ido.
Ita su uku sun ka zo sun kai ma 'yan ƙasa bayani. Mai kan ƙasa da sun kai ma bayani, ba zance duka ake bayyana. Mu ma da mun ka lisa, mun ka sa ido, mun gani akwai kurakurai ƙwarai. Yanzu ina baka kurakurai biyu ko uku don ka in shiga cikin Oh.
dogon bayani ba.
Na farko, mun ka dibo albashin ɗan ƙasa duka dai wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba ne.
Yan ƙasashen waje da cikin
Ɗan ƙasashen waje ko ma na iyaka gare mu ne, in dai ba ɗan Nijar ba ne, albashin shi ya lunka nan ɗan Nijar 10.
Inna
ko hiya da haka ne. Mun ka diba wadda aka ce ma mataimakiya DG WAPCO, tsakankananta da wanda a gabanta DG, ita DG mataimakiya ce, bambancin albashinsu miliyan 21.
ita La hawla wala
Miliyan 21 da dubu 700, 21 millions 700 mille.
Tsakanin ta da shi.
Eh, tsakankaninta da shi.
La hawla wala quwwata illa
Albashin Mun ka dibo ita da sauƙi, akwai wani mataimakin DG da shi albashin shi da albashin wata da aka ce ma assistant
Ta mai kamawa ce.
Mataimakiya ce ta DG ɗin. To ba ma albashinta ba, harajin da ake hiddawa bisa kai ga albashinta ya yi albashin ɗan ƙasar Nijar. Harajin da ake hidda mata cikin albashi ya yi albashin DG adjoint na Nijar. Mun ka tardo wannan bututu mai tashi daga Kulele ya je
abin nan Bene.
Seme.
Sai mai can Bene.
950 tsawon shi. Wannan garanti da ake cewa, ban san sunan garanti da Hausa ba. Garanti kamar in kai wani aiki, a ce in aikin ga nan da shekara 10 bai samu wani tangarɗa ba yayi, amma in ya samu tangarɗa kai za ka biya. Kai da kai ai aiki, ai da kai ne za ka sa hannu da wanda ka yi ma aiki. Yan China su sun ka biɗo kamfani mai yin wannan bututun mai. Kenan tsakankanin su ne sun ka sa hannu. To da Nijar ita za ta biya garanti aikin da in kamfani na China ya yi, a ce Nijar cikin man fetur ɗinta, cikin rabonta, cikin kasonta, shine za a hidda miliyar ɗaruruwa a biya garanti. Ga wanda ya yi aiki kwance.
Shi bai ba da ko.
Ya yi aiki an ba shi kuɗin shi, ya kamata ya ba da garanti? Wanda ya yi aiki.
Wanda ya aiki.
To kaji, Allah tsare ka. Wannan gwamnatin gwamnati ne wanda a yau duk wani kulli da aka yi a ƙasar nan tamu ta Nijar, duk wata yarjejeniya da aka yi a ƙasar Nijar wadda ya zamanto Nijar ba za ta samu amfani ba, Bature fata jan kunne zai ci amfani. To ku tabbata ku sani, wannan gwamnatin ba zai rumtse ido ba. In dai wannan matakin da wannan gwamnatin na CNSP ƙarƙashin jagorancin President Abdurrahman Tchiani yake ɗauka shi ne zai sa ya baƙin jini, ya ci gaba da baƙin jini. Saboda mi? Saboda bayan Allah talakawa, manoma, makiyaya, 'yan kasuwa, jami'an tsaro sun buɗe ido, sun kashe kunne, sun sa Allah gaba, sun sa wannan mulki gaba. Kun san ko wannan mulkin ba zai rumtse ido ba bisa kan irin ababen da aka yi a da. Abin da aka yi a shekaru aru-aru da suka wuce, mulki daban-daban da suka zo, saboda mulki ne wanda ya sha bamban da wannan mulki ne wanda Turawa ke zaɓen wanda suke so su aza bisa kan karagal mulki, bisa kan kujerar mulki nake so ci. To amma wannan mulkin ba haka ba ne. Idan waɗanda kuka sani a da sun yi abin a sha wanda a yau shi ya talauta mu, sun yi abin a sha wanda shekaru aru-aru ake kiran Jamhuriyar Nijar talautattar ƙasa, ƙasa mai talauci, ƙasa ƙololuwa ta baya a duniya. Idan su sun yi haka, wannan sojojin da suka zo, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za su yarda ba. Sabilin haka ne wannan gwamnatin tun da ya zo yake bincike, yana bi sau da kafa, wai me aka yi a nan, me aka yi a nan, bari mu duba mu gani, bari mu duba mu gani. Shugaban ƙasa ya faɗi haka. Allah tsare ka, mon général.
To ka gani, duk irin waɗannan abu ne mun ka tardo, mun ka ce mun lumce ido ba mu kyawun makwabta ba, mu buɗe su. Waɗanda sun ka lumce ido wannan sun ka wuce, in sun ci amana ƙasa wannan tsakankanin su ne, Allah yana ganin su. Amma mun ba mu yarda a cuta mu ƙasa, kuma ba ta yiwuwa baka da matsayin da zaka iya zuwa ka ce zaka ba mu cin hanci don mu lumce ido. Ƙarya ne kake. Tunda mun san Allah mun kasa tsakankanin mu da 'yan ƙasa, kenan ba ta yarda mu abin da zai cuta mu 'yan ƙasa ko ya cuta mu ƙasar mu, tunda Allah ya zai kama mu da shi.
Kwarai kuwa.
Wa Allah zai tambaya? Ba mu ba da shugabannin da muka ɗauki wannan. To ba mu yarda. To kaji maharin wannan abun da ke ta kucece kucece ya kai an ka kiraye su taro, ba su zo ba. Waɗanda sun ka turo suna tsakan taro sun kai kiransu, sun ka ce musu su hita su bar waɗannan mutanen banza 'yan Nijar, kar su yi zaman taro tare da mu.
Su ma dai su hau sahun waɗancan.
Ai sun bi sahun waɗancan, kamar ba gaba gare su ba, mun sa ƙeya Faransa gaba. Wanga abu duka da ake yi kuma sai mun kirawo jaka da ƙasar, mun.
Gaya mishi, mu ce zama ne muke yi na alheri, na mutunci.
Ai sulhu.
Ai abu ya kamata a yi shi ba sai an cuta muna ba. Wannan mutum jaka da ƙasar China, bayani na sirri da muke ji da 'yan ƙasar Faransa ke gama kai da 'yan ta'adda su ce su kai ma waɗannan bututun mai namu hari, sai mu kirawo shi mu gaya mishi, ko su ce a kai akwai mutum kaza a samu a sace shi da a yi garkuwa da shi a amshi kuɗi. Wannan duka kuma don sauran ƙasashe in sun jiya ana satan mutane Niger, Ba su zowa.
sai su daina zuwa.
Kuma waɗanda za ku ma'amala ta arziki ba su zowa.
To kashi kun shi dai abin da shugaban ƙasa ya faɗi. Da yake shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta Niger, mutum ne wanda duk abin da zai yi ya kamata ya kire ka ya gaya ma ka yi hankali, kad ka ka taka miciji. Kuna tuni a lokacin da ya fito ya ja hankalin ƙasar Najeriya, ya ce ma ƙasar Najeriya, da Allah ku yi hankali, ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. Haka ne ya yi ma jakada, ya yi ma 'yan ƙasar China, ya ce musu ku yi hankali da abin da ake yi a yau. Muna so mu yi aiki tare da ku tsakani da Allah saboda ku tono mana arzikinmu, ku huddo mana man feturkinmu ba tare da wani matsatsi ba, ba tare da wani tashi hankali ba. Shugaban ƙasa ya fito free palo. Wannan sautin da zan sa, dan Allah dan Annabi, jama'a masu sauraron Muhammad Ataka a cikin filin Tokashi, ku kashe kunne ku saurare. Kuma ina so idan kuka saurari wani abu ku tsaya ku yi nazari, saboda wani lokacin ba saurare ba ne matsala. A'a, kana iya saurare ka shiga wata harkar ga daban, amma ka saurara ka yi nazari. Shugaban ƙasa ne ke hutowa ya yi kiran wata ƙasa ya ce dan Allah dan Annabi ki hanka, ga abin da nake so, ga abu ho kaza, ga hosheri, ga matsala, amma sai a yi watsi da haka. Ku saurari wannan sautin, a ƙarshen shi ne zan komo saboda ku ji wai kwalliya ta biya kuɗin sabili ko ake cewa za ku ji, amma mu saurari shugaban ƙasa a yanzu.
Abu guda muke so gare ku, ambasadar nasu mun ka gaya ma jika da ƙasar, mun ka ce kar ku bari mutum ya hita babu tsaro baya gare shi, jami'an tsaro. Duk inda za su a sa jami'an tsaro da yawa su bi tare da su, tunda ana son a sace su. An ba da umarni. Mun kiraye shi mun ka gaya mishi, na tura shi ya je wurin da ake leƙon sirri, an ka yi takarda, an ka bashi da bayani duka.
Ya yi kwance da
yadda ya gaya musu, bai gaya musu, Allahumma alam. Ba a yi sati guda ba sai wani ɗan ƙasar China ana ce mai Zawo Wandan ya ɗauki mota guda da gardubi sai duroba sun ka kama hanya, ba a san inda za su. Hanyar da sun ka bi ba a taɓa biyar ta ba. Sun ka tai sun ka gamu da waɗannan 'yan ta'addan. Na san an ba su magamu ne, tunda akwai wani lokaci da sun ka so su yi rijejeniya da 'yan ta'addan miliyan 10 da wani rijejeniya ita kuma ta sata wanga da za a yi miliyan 15. Don mun ka ce musu ba mu yarda ba. Muna jin wannan abin ne an ka bi wannan hanya, duk da mun yi kashedi. Wannan ɗan ƙasar China wannan ya ɗauki mota.
Kenan Da gangan yayi.
Da ganganci ne yadda hi an ka sace shi kuma, amma an sako shi 22 ga wanga wata da muke ciki, kuma ba wanda ya san yadda an ka sako shi. Mu da muka bi ma mu gan shi da a yi mai tambayoyi na sirri, tun da irin wannan abin bai faruwa a ce an ɗauke ka kuma an koma an maido ka babu wani abin.
Bai kamata.
Kenan ya kamata a yi mutum tambayoyi. Ko da mun ka Lalabo, an ka ce ai sun hidda shi.
lalabo. Ya koma gida.
Ya koma gida, ya koma gida.
Idan da zamba cikin aminci.
A haba, da zamba cikin aminci. To wannan kuma duka jaka da ƙasar muna gaya mishi. Kenan shi ya san abin. Kai mutum ne wanda ya kai akwai ya ƙasa Amerika da aka ce ma Morifi ta yi wata zowa, ce musu ta yi sora zuwa ga da ke yi muna tatsin mai. An ka gaya mishi, an ka ce su ɓata ta, su yi sabote, su ɓata Soraz, ana ba su block Sudan.
Su koma can.
Su koma can da kuɗa. Ana ba su block banza Sudan, kana ji? Ba 'yan ƙasar Sudan wai sun ce musu wai suna ba su, wata ƙasa za ta ba su can su je su hidda mai, amma su ɓata tamu don a gurfanar mu Nijar mun fita gaye shi.
Kenan duk cikin yana haka ne ma muka samu matsalar ƙarancin mai kwana baya.
To ka shi rayuwa cikin abu cikin duhu. Muna ƙoƙarin mu na leƙon sirri, amma duk da an kai akwai abin da zai faruwa da baka san da shi ba.
Kwarai kuwa.
To kashi wannan shafin ina so ku yi nazari bisa kansa. Shugaban ƙasa ne ke ba da izini ga jakadan wata ƙasa ta duniya ya je ga ma'aikatar sirrin ƙasarsa saboda ya yi hankali da wani abu. Amma kun ga ina aka shiga. Sabila haka ne da na fara na ce dan Allah bayan wannan sautin na shugaban ƙasa ku yi nazari, ku yi nazari. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin tokashi. Abin da ya sa na ɗauko wannan sautocin na samu ku saboda mu koma baya kaɗan bisa kan duk ababen da ake faɗi bisa kan wannan mulki. Ina aka kwana? A shekaran jiya mun zamna tare da su wa'annan shinuwakin, aka sake takarda kwata-kwata, ba wadda kuka sani ba, yarjejeniya ba wadda aka sani ba, wadda ake sata mu. Aka sa hannu bisa kan wata sabuwar yarjejeniya, sabuwa ful, sabuwa ful, wadda CNSP da gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya sa hannu bisa kanta, wadda babu shafi ɗaya inda ake cutar Nijar, ake cutar ɗan Nijar. In to kashi wannan shine nace zan ɗaukar lokaci a yau Laraba saboda 'yan Nijar mu tashi da kwana. Masu zagi su ci gaba da zagi suna can nesa, wannan kuma ba ma iya komi, wannan ba ma iya komi. In ruwan zinariya aka yi a jamhuriyar Nijar, za a ci gaba da zagi Abdurrahman Tchiani wanda ba sa kamar wannan mulki. Duk abin da muka samu a Nijar na alheri a yau, za a ci gaba da zagin wannan mulki, amma zagi zai hana ka ka ci gaba da abin da kake yi? Zagi zai tsaida ka da abin da ka sa a gaba? Zagi zai hana a yau CNSP ya ci gaba da abin da yake yi a yau? Menene ba a faɗi? To kaji jama'a, dan ba kwa karanta abin da ake makirtattu 'yan Turawa masu rubuta ababe da Turanci, idan kuna karanta abin zai bata muku rai, amma Allah ya sa ba kwa karantawa, kuna saurare na. Yanzu ba zan sai in koma gefe ɗaya. Bayan duk abin da shugaban ƙasa ya faɗi, ya ja kunnen su Shinuwa, aka yi abin da aka yi, aka yi zage-zage, aka zage shi, aka zagi mulkin. Yau kwalliya ta biya kuɗin sabuni. Zan koma gefe ɗaya. Alhaji Bizo, don Allah dan Annabi ina so a taƙaice ka gaya min yanzu da suka zo Shinuwa, da aka sa kwamiti na musamman a jamhuriyar na Niger, aka tattauna da su, menene aka tsaida wanda zai amfane mu a yau a Niger? Ka gaya ma 'yan Niger, saboda jama'a wani lokacin mu dinga sara muna dubin bakin gatari. Alhaji Bizo, gaya mana duk abin da Abdurrahman Tchiani ya hudi, ya hudi, ya hudi, menene ya aiho? Me ya aiho? Ga abin da ya aiho, bismillah.
Daga cikin ka'idodin da aka tsaida dai, na farko, an karya farashin sufurin ɗanyen man fetur da ake turowa a cikin bututu. Farashin an karya shi ne daga dalar Amurka 27 zuwa 15 dangance da kowace gangar mai da za a turo a cikin bututu. Misalin miliyon 120 kenan na dalar Amurka, wanda daga yanzu ƙasar mu Nijar za ta samu riba ta fiye da miliyar 60 na tsabar kuɗin sefa a kowace shekara dangance da wannan rangwame da aka yi a cikin wannan sabuwar yarjejeniya. Dangance da tsarin aiki a kamfanin WAPCO, a shekarun baya ƙasar mu Nijar ba ta da kaso ko ɗaya a cikin wannan kamfanin, amma daga yanzu ƙasar mu Nijar za ta kwashi kaso 45 cikin 100 a sabuwar yarjejeniyar. Dangance da tsarin tattaro kuɗin sayar da ɗanyen man fetur a ƙasashen waje kuwa, Ɓangarorin guda biyu, ƙasar Nijar da kuma ƙasar China, sun amince cewa daga yanzu ba wata ɓoyoniya ko kuma zagon ƙasa a tsakankanin su. Za a yi ƙoƙarin sayar da ɗanyen man fetur ɗin ne a cikin haske da gaskiya, a tattaro kuɗaɗen kuma ba wani ɓoye-ɓoye, domin a daƙile dukkanin kurakuran da aka sha fama da su a can baya. Wannan kuwa zai matuƙar ƙara tsokar tattalin arzikin ƙasar mu Nijar. Sannan a fannin aiki na nan cikin gida, an tsaida ƙa'idodi guda biyu. Ƙa'ida ta farko, ƙasar mu Nijar ita ce ke da hurumin ɗaukan ma'aikata 'yan ƙasa 'yan Nijar, musamman a cikin kamfanoni abokan aiki na kamfanin China na CNPC, inda daga yanzu ƙasar mu Nijar daga kaso 18 da aka bata a cikin tsohuwar yarjejeniya ta shekarun baya, yanzu ta kwashi kaso 85 waɗanda su waɗannan ma'aikatu da ke aiki tare da CNPC za su ba Nijar, kuma 'yan ƙasa 'yan Nijar ne za a sawa aiki a cikin waɗannan guraben aiki kan nan kan shekara ta 2030 mai zuwa. Kenan za a samu ƙarin adadin ma'aikata 'yan ƙasa 'yan Nijar kimanin 452. A kamfanin CNPC kuwa, yarjejeniyar ta ba Nijar kaso 60 cikin 100 na ma'aikata 'yan Nijar a mukamman jagorancin ofisoshin kamfanin daban-daban. A jimilce dai, Nijar za ta samu kaso 19 cif cikin 100 na guraben aiki a kamfanin na CNPC gabaki ɗaya. A kamfanin WAPCO kuwa, kason ƙasar Nijar ya tashi kimanin kaso 60 cikin 100 na mukamman jagorancin ofisoshin kamfanin na WAPCO. Sannan kuma dangance da abin da ya shafi guraben aiki, ƙasar mu Nijar ta samu kaso 80 cikin 100. A Soraz kuwa, kason ya kai kimanin 85 cikin 100 waɗanda dukkaninsu 'yan ƙasa 'yan Nijar ne za a sakawa a waɗannan guraben aiki. Ƙa'ida ta biyu ta shafi kamfanoni na ƙasar Nijar waɗanda ke buƙatar aiki da kamfanin ƙasar China na CNPC. A nan kuwa, yarjejeniyar ta tilasta ma kamfanin CNPC da na WAPCO da su ba Nijar kaso 40 cikin 100 na ayyukan da ke da kwai. Sannan kamfanin Soraz shi kuma zai ba waɗannan kamfanoni na Nijar da ke son aiki da shi kaso 70 cikin 100 na ayyukan da ke da kwai. A fannin ƙashin albashi na ma'aikata, musamman 'yan ƙasa 'yan Nijar waɗanda za su yi aiki a cikin waɗannan kamfanoni gabaki ɗaya. Wannan shine karo na farko da aka kawo daidaito tsakanin 'yan Nijar da kuma 'yan ƙasashen waje a guraben aiki, musamman dangance da albashin da ake biyan su a kowane wata da kuma alawus ɗin da ya kamata a zuba musu, wanda shi kuma za a ƙayyade shi ne a nan gaba daidai wa daida. A game da sauran nasarorin da ƙasar mu Nijar ta samu a cikin wannan sabuwar yarjejeniya dai, an maido arzikin bututun man nan mai fitowa daga Agadem Zauke Soraz, an maido shi a ƙarƙashin mallakin Nijar, wanda can da a shekarun baya ƙasar China ce ke mallakar shi. Bayan haka kuma, basussukan da ke tsakanin kamfanin Sonidep da kamfanin Soraz da na CNPC gabaki ɗayansu, an shimfiɗa wani tsari domin sake duba su da rangwamta su da soke wasu daga cikinsu da kuma kawo sassauci a ciki. An kuma ɗau alkawalin tada ayyukan haƙo da arzikin ɗanyen man fetur na rijiyoyin Dinga Deep da kuma na Abolo Yogu, waɗanda za a zuba kuɗi zunzurutu kimanin miliyar 1 na dalar Amurka domin soma aikin da kuma ba shakka zai haɓaka adadin arzikin man fetur ɗin da ƙasar mu Nijar ke haƙowa, wanda zai tashi daga gangar mai 110,000 a kowace safiya zuwa gangar mai 145,000 nan zuwa shekara ta 2029. A fannin arzikin gas, ƙasashen guda biyu sun ce nan da watanni 6 masu zuwa daga ranar da aka rattaba hannu akan ita wannan sabuwar yarjejeniyar, to za su kaddamar da wani bincike na musamman domin sanin adadin arzikin gas ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma Nijar, wanda a yanzu haka ana hasashen shi cewa ya kai kimanin mita cube miliyar 23, waɗanda za a yi amfani da su wajen sarrafa lantarki da sarrafa takin zamani da kuma tace man fetur. Bayan an karanto dukkanin waɗannan ƙa'idodin ne, daga ɓangaren ƙasar China, wakilin ƙasar ya yi bayani dalla-dalla akan irin yadda ƙasarsa ta gamsu da waɗannan ƙa'idodi da aka tsaida a cikin wannan sabuwar yarjejeniya.
To kashi. Yanzu jama'a, bayan wannan bayanin, kuna so ne in ce wani abu? In na ce ma zan yi wani ƙari, watakila ɓaɓatu ne, ɓata muku lokaci ne. Abu ne da ba a taɓa yi ba. Jama'a, Ƙasa ɗaya ke gare mu. Wannan ƙasar kuma ya kamata mu sota. Idan Allah ya sa muka samu magabata masu tsinkaye, ba abin da ya kamata mu sai mu goyi bayansu, mu musu roƙon Allah ya ba su ƙarfin ci gaba da abin da suke. Wannan shi ne zai sa ni in kai ga shafi na biyu na ƙarshe, wanda shi ma ya yi kusa da wannan, saboda duka bisa kan al'adu, bisa kan waton ma'adinai namu na ƙasa, arzikinmu na ƙasa. Shi ai man fetur tun lokacin Tanja ne muka fara samun shi ko? To wai shi ina uranium, wanda tun da muka taso ake mana uranium, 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 mi ya bamu? Mi ya bamu banda cuta, kansar, guragu, kurame? Ba abin da bai bamu ba a ƙasar mu. Mene, wace irin riba ce muka samu har ya kai inda muka samu gwamnatoci masu ce mana cewa ai wannan toka ce, ƙurar banza ce, albasa galmi ta hi uranium daraja? Majalisar ministoci a shekaran jiya nan, kwanakin nan, ta yi zaman taronta na musamman. Abin da ya sa na dawo bisa kan wannan zance, jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Tokashi. Majalisar ministoci a cikin kudurori da ta sa hannu bisa kansu daban-daban daban, ɗaya ɗaya, na ɗauko ɗaya, shi ne bisa kan al'amarin makirci da Faransa ta mana akan uranium a Arlit, Orano. Abinda ta mana, majalisar ministoci ta ɗauki wani kuduri wanda ta amshe komi da komi a yanzu, saboda kun san a da mun ce mun amshi, amma akwai tsofin takardu, tsohuwar yarjejeniya wanda aka sa hannu kanta tun ba yau ba, wanda ya cancanta a yi zaman majalisar ministoci a roshe, a roshe, har aka kai a yau aka sake ma Somaïr suna. Ga kaɗan daga abin da talabijin ta faɗi ta ƙasa. Bayan wannan kuma ni zan ƙara nawa.
Majalisar ministocin ya yi na'am da matakai na musamman da aka ɗauka dangance da harajin da kamfanin haƙo da ma'adinai na ƙasa ya kamata ya zuba ma gwamnati. A ƙudurin doka na biyu mai girka kamfanin ƙasa mai sunan Telewa da zai aikin haƙo da uranium, zai maye gurbin kamfanin Somaïr. A kuma ƙudurin doka na uku mai magana ne kan soke ƙudurin doka mai lamba 68 da aka sa ma hannu a ranar 17 ga watan Janairu shekarar 1968 mai ba kamfanin ƙasar Faransa hurumin mallakar hilaye a yankin Arlit. Bayan watanni 6 da raba gari da kamfanin Orano, gwamnatin Nijar ta soke wannan ƙuduri domin mallakar hilayen da suna 'yan ƙasa. Amma kuma harajin moriyar da Orano ta ci a waɗannan hilaye yana nan a wuyanta, sai ta biya.
To kaji, a taƙaice, ko da yake talabijin ta ƙasa ta takaita kaɗan, a taƙaice mun ƙare kwata-kwata da Faransa. Babu wani abu da Faransa take da a yau a arewacin ƙasar nan. Doka, babbar doka wadda aka mance ba a roshe ba, ita ce ta shekara ta watan Janairu na Turawa, shekara ta 1968, wadda aka sa hannu kanta, wadda aka ba ƙasar Faransa da wannan aka ba su kawai Arlit taku ce, kawai wannan yankin naku ne, ku toni abin da kuka ga dama, ku yi duk barazanar da kuka ga dama, taku ce. Ashe ashe gwamnati ta leko an roshe wannan yarjejeniya, Faransa ba ta da komi. Amma kuma duk da haka muka sake sunan wai Somaïr kin wadda muke buga gaba. Somaïr ita ce muka sani. Wannan sunan ma mun hudda ko kuka bada shi, mun sa wani suna wanda ake ce ma Telwa. Telwa wani babban gulbi ne da ke jihar Agadas wanda ke da tarihi. Wato gulbin Talwa, kowace shekara idan damana ta zo, kowa yana fara alganin sha ya taso daga cikin dutse, duwatsu na Ayir. Ayir kinan da nake faɗi, daga cikin dutsen Ayir ruwa ke tahowa su ratso su bi Talwa.
Gwamnatin Nijar ta ɗauki sunan wannan babban gulbin Talwa aka ba wannan sabon kamfani wanda ke da 'yancin tono duk wani arziki a yanzu, babu zancen wani Somaïr. To kaji. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Alheri in ya zo, abin alheri in ya zo, a maganta bisa kansa. Saboda ni na da shakka, 'yan bariki ba sa saurare na. Balantana wanda ba sa tare da wannan mulki, ba sa ƙamnar abin da nake faɗi. Amma ku, Allah saka muku da alheri. Kuna kasuwa, kuna kan titi, kuna cikin taksi, kuna gona, kuna bayan bisashenku, kuna sauraron abin da ke faɗi. Ni ba na fitowa in muku zance gashi ga kamar sa. Majalisar ministoci, Allah saka da alheri, an tsaida da komi da komi. Yanzu zan rufe kaɗan da wani ɗan shafi kaɗan wanda na gani wasu 'yan uwana sun fara magana bisa kan shi bisa Facebook da sauransu. Ku tsaida. Majalisar ministoci ta ɗauki wani mataki. Kun san an girka wata makaranta, makaranta inda za a horar da masana na tattalin arziki na ma'adinai, waton aka girko Emayir. Babban makaranta ce inda ake hora su wanda ya kamata su yi aikin ma'adinai. Wannan makarantar an girka ta a shekara ta 1975 a ƙarƙashin mulkin Seyni Kountché. A lokacin Seyni Kountché akwai kwamandan Sani Sunna Siddo, Allah ya rahamce shi, Allah ji kansa. A lokacin nan shine ministan ma'adanai na wannan gwamnatin na waton Kountché. Shine da ya zo, shine ya ɗauki mataki ya ce ya kamata a birnin Agadas a girka makaranta wadda ake horar da masanan waton ma'adinai, technician wanda za su yi aiki mine, ma'adinai. Yawa, haka ne. Shi ya huddo haka ake kirkiro aka gina ta. Ai yana iya cewa a ta yi Zinder ko Maraɗi a gina ta ko kuma Yamai. A'a, Agadas ya ce a yi ta. Sabilin haka ne majalisar ministoci a ƙarƙashin jagorancin Général d'armée, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta Niger, Abdourahamane Tiani, majalisar ministoci ta ce wannan makarantar Emayir ta Agadas an ba ta sunan makaranta waton Sani Sunna Siddo. Ina laifi a nan? Ina laifi a nan? In ba dan Sani Sunna Siddo ba, da an kai ta Zinder ko Maraɗi ko an kai ta Yamai. Ku ne za ku fitowa a yau wasu makirtattu 'yan Turawa wanda suke nan suna neman kawo, suna neman duk abin da CNSP yi ba daidai ba ne, ku ce wai dan mene za a sa, ai Agadas akwai sunayen. Non, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Alaqi yimmi kana gale kadi shula. Yimmi kana laqina dunu bagni shul. École des mines de l'Aïr ta n'Agadez. Commandant Sani Sunna Siddo, nta mosa ministre wa ni tafanin mine a zamanin Seyni Kountché. Daga zamanin Seyni Kountché ga qalsa Sani Sunna Siddo yinna kala kala. Egadez yimmi kana an gudu se école zuwurat tashta wanu école des mines de l'Aïr. Sani Sunna Siddo nta cigan. Yifraga jikka lakolta ya wuta sis Maradi, Zinder, Diffa, Yamai, me daga digiyan. Egi shige daga Agadez. Il faut que ça s'arrête. Parce que des fois mutane ya kamata a dinga jan hankalinsu. Borai no si bay. Borai ga fatta ga salaŋ ya-cine, i fatta ga salaŋ ya-cine, i fatta ga salaŋ ya-cine. Sani Sunna Siddo, 1975 waato din, nga ka ci ministre des mines Kountché waato. Nga no tun a ne Agadez wo, iri ga te école des mines de l'Aïr. Ifo se no hunkuna iri si te, iri si daŋ école Sani Sunna Siddo? Wurin bakkan. Na shiga wani shafi. Jama'a, daga nan na zo ƙarshen shirin. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kun gane da abin da nake nufi a cikin wannan shiri na To Kaji. Ina kuma roƙonsa ya bani isasshen numfashi domin in sadu da ku a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A madadin Kabiru Salisu, producer na, da kuma manaja na gidan Rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger, Da Abdulaziz Mamani Isaka, ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka nake cewa wassalam.
Dokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin doka ce muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Dokaji dokaji shirin rahotanni na Hausa.